Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya rage kuɗin man fetur, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurari cikakkun labaran da za mu kawo muku a yau a dangane da ci gaban da ƙasar Nijar ta samu a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, in dai ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari bidiyon. Haka zalika ko ba ɗan ƙasar Nijar ba ne ba ma, yana da kyau ka tsaya ka saurara domin ci gabanka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari mai daɗi daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya rage kuɗin man fetur, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar dama sun fito suna ta koke-koke a dangane da tsadan man fetur ɗin a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka labari da ɗumi-ɗuminsa an tabbatar da cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ya rage kuɗin man fetur ɗin da kuma wasu abubuwan da suka wakana a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken rahoton, ka saurara ka ji dukkan abubuwan da suke wakana a dangane da ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro dai muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Yau barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Alhamis. Muna 12 ga watan Muharram, hijirar baban Kasim daga Maka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda yi daidai da ranar 18 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da wato ra'ayoyin al'umma, musamman ma mazauna nan babban birnin Yamai, akan bayyana farin cikin su zuwa ga shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani akan yadda ya bayar da wato sanarwar cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin sa za ta kawo raguwa, musamman ma akan man fetur da kuma na wato man diesel zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar, wanda dukkanin su guda biyu aka yi musu raguwa tammomi guda 50. Akan haka ne aikin mu Hajiya Zulha Gambo ta zagaya a nan babban birnin Yamai domin shan ra'ayoyin 'yan kasa. Ga wannan rahoton nata.
Gaskiya wannan mataki da gwamnati ya ɗauka ya faranta ran 'yan ƙasa na birni da na ƙauye. A zagayenmu na yau da safe a cikin birnin Yamai, ƙungiyoyin direbobin taksi sun ce yau suna iya zuba ruwa a ƙasa su sha, saboda fiye da shekaru 10 suke jiran wannan ragowar jiga mace.
Kuma sun kasa kenan, sai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah, kuma muna roƙon Allah ya ba su husafa da haƙuri da kuma tausan talakawa.
Paske in kai sai yau direban taxi mai ɗauka mutum huɗu ne ke ɗauka, duka 160 ne. Yanzu kaga cikin wannan rago da aka yi, cikin litar 20 kana samu umansa mutum huɗu kenan, 160 na ƙara mun alheri. To abin da zuwa baya, mu muna fata mutane mu akan mu kiyamar lele, ko ba gaskiya ba, mu kan mu akan mu adalci, mu bi a hankali, tsada kaya, abinci, to abinci.
A zagayen namu mun haɗu da direbobin fafa-fafa waɗanda bayan sun nuna farin cikinsu sun ce suna fatan komi zai rage tsada.
Amma da yake ragin farko ne, alhamdulillah, ragin yayi ragi. Amma mu da dibin mu dai da ce dai ya kara sabguwa dai ya kare ko 100, tunda mu direbobin fa ba ne. Idan yanzu dai duka da Nijar ya ji rage. Yanzu ma akwai sun fi tsammanin ma har ma an rage ma cikin ma ragin ba a fara shi ba, amma akwai ma tsammanin da an rage. Yanzu kin ga mu mutane wannan ai shiga fa ba.
Banda faba-faba da taksi, wannan ragowar za ta shahi motocin dakon kaya da na sufurin jama'a. Shi yasa wannan zance ke cikin bakunan mutane a ko'ina a fada.
Da suka rage ma mutane mai san karanzi da suka rage ma talkoki, kuma muna fata waɗannan kwamilsan kuma su bika su gode ma su yi shugaban kasa. Masu motoci kuma yan taxi kuma su samu su saukai ma talka kuma abin nan kadan.
Ga litir 2 hakan ga wada masu taxi wa masu transport, masu motoci, masu moto, za ka sayan essence ka san da abu vraiment wanga cikin ƙasa ta yi sai transport su, paske in an rage nan kenan dole a rage nan, a rage nan, duka yana juye saman komi da komi.
Yau ya kamata a ce tunda an rage kuɗin mai, ya kamata an rage abubuwa da yawa, paske yau komi bai yi sai da sufuri, komi bai yi sai da harkokin zirganiya da kai da kawo. Kuma muna tamma wannan sauƙi za a ji su. Kuma ya kamata a ci ƙungiyoyin har hula, musamman na society civil na consommateur, ya kamata a ce sun yi takatsantsan rayuwa kamar abinci da sauransu. Ya kamata a ce an ga raguwa paske an rage kuɗin mai feta.
Kamar yadda kuka sani, wannan ragowar farashi mu rage ma 'yan ƙasa kaihin tsadar rayuwa. Wannan kaɗai ya isa kyakkyawan misali da zai sa yanzu 'yan Nijar su ƙara ba da himma da goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP.
Kamar yadda kuka riga kuka sani, a ranar jiya ne aka gudanar da wani zaman taro na koli tsakanin wata muhimmiyar tawaga ta ministoci na ƙasar Turkiya da taron ne da aka kafa wani kwamiti guda uku da za su yi duba a kan fannoni daban-daban. Alhaji Barwa Arzika na ruhiyar karin bayani a cikin wannan rahoto.
Gana tsakanin su inda suka tattauna domin tsaida ruwan miya. Daga nan ne aka kafa kwamitoci guda uku. Kwamiti na farko ya ƙunshi ministocin tsaro na ƙasashen Nijar ɗin da kuma na ƙasar Turkiya. Taron da ba idan ministan tsaron ƙasar ta Nijar General de Corps d'Armée Salifu Modi, an samu halartar babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan Nijar General de Brigade Musa Salau Barmu da wasu manyan kwamandojin sojan ƙasar ta Turkiya. Kwamiti na biyu ya haɗa ministan harkokin makamashi na ƙasar ta Turkiya da wasu ministoci uku na ƙasar Nijar da suka hada da ministan mai Muhammad Mustapha Barke Bako da ministan ma'adanai Colonel Abarshi Usman da kuma ministan makamashi Professor Hauwa cikin ma'adanai. Kwamiti na uku shine wanda ya yi nazari akan harkokin ciniki da kasuwanci. A nan ministan kasuwanci na Nijar ɗin ne Saidu Asuman ya tattauna da takwaransa na ƙasar ta Turkiya girka hulɗar da za ta amfani al'ummomin ƙasashen guda biyu.
A yau ina ne gamayyar kungiyoyi na addinin musulunci da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar suka gudanar da wani zaman taro na manema majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani akan yadda yake ta ƙoƙarin ganin cewa a kowane fanni ya gudanar da nashi ƙoƙari, musamman ma kama da yadda mahajjata suka gudanar mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar cewa da kuhu, yayin da kuma suka bayyana godiyarsu zuwa ga shugaban kasa akan wato wannan albishiri da ya yi ma 'yan ƙasar Nijar na kawo raguwar man fetur.
Da jinjinawa ga majalisa ta koli ta ceton ƙasa da CNSP.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin daga ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa ka ji yadda abubuwan suka wakana a halin yanzu a dangane da lamarin rage kuɗin man fetur ɗin da shugaban ƙasar Nijar ya yi, wato Kwam Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan lamarin? Haka zalika na san cewa a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Nijar kana farin ciki da haka. Ko ba ɗan ƙasar Nijar ba ne ba ma, ya kamata ya taya mutanen ƙasar Nijar da murna akan wannan rage kuɗin man fetur ɗin da aka yi. Haka zalika su ma a yanzu haka mutanen Najeriya suna so a rage tallafin kuɗin man fetur da kuma irin tsadan man fetur ɗin da ake fama da shi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin, me za ka iya cewa? A yanzu haka mai sauraro, mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahotannin da muka kawo muku daga ƙasar jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.